Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda na yi alkawari, insha Allahu yau za mu yi launching airdrop tracker sheet. So airdrop tracker sheet wani Excel sheet ne na creating ga duk waɗanda suke mining air suke participating a airdrops. Misali, kamar kana airdrops da yawa, amma wasu ka manta ma kana yi, wasu ka manta ranar da ka fara, wasu ka manta wane irin airdrop ne. Duk wani dai bayanai da ya danganci airdrop ɗin. So mun yi, sai na yi sheet wanda wannan sheet ɗin zai taimaka wajen tracking, ka riƙa tracking dudduba progress na airdrops ɗin da kake yi, kana saving ɗinsu. Ko da airdrop nawa kake yi, za ka riƙa ganin su a gurin. So abu na farko da za ka yi, za ka je Telegram channel ɗinmu Future Web 3. Idan ka je Telegram ɗinmu za ka ga wannan file ɗin na airdrop tracker. So in ka je sai ka taɓa wannan button ɗin, kun gani inda ya kawo mana wannan button ɗin na taɓa. So gashi na ya kawo, ya ce save to download. So zan taɓa shi haka. So gashi na yana downloading files, ina jin ya gama downloading. So idan ya gama za mu fita, za mu nemi file manager. Gashi wannan Android ne kuna gani. So za ka je file manager, in ka zo kun gan shi nan. So to kafin ka buɗe kana buƙatar wannan abun, sheet na Google ne, Google Sheet ake ce mashi. So za ka yi downloading wannan app ɗin. So idan ka yi downloading wannan app ɗin, za ka saka login ɗinka, login email ɗinka. Gashi na yi login email, ga wasu files a ciki kuna gani, duk wannan Excel sheet ne. So abu na biyu da za ka yi, za ka taɓa wannan wajen, okay, za ka taɓa, sorry, za ka taɓa back, let's go back, you touch this. So ka ga akwai functionalities a nan da yawa. So wannan duk wanda aka maka sharing da sauransu, amma dai ba su muke buƙata ba. So za ka zo ga wani plus icon a nan, wannan sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi sai suka ce choose template da kuma new spreadsheet. So sai ka taɓa choose template ɗin nan. So a choose template ya kamata mu ga gurin da za mu ɗauko wancan da muke da shi. Back, let me see here. Yauwa, so nan gurin za ka taɓa wannan abun, gashi mai alamar folder, folder, sai ka taɓa shi, sai ka zo nan ƙasa gashi nan from device storage, sai ka taɓa. So kun gan shi ya kawo airdrop tracker, to sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi ka ga ya buɗe, so ka ga yadda yake. Ga yadda yake. Wannan wasu airdrops ne da nake yi, ga PAWS nan. So abubuwan da aka fahimta, akwai airdrop name, shine sunan airdrop ɗin da kake yi. Akwai date, ranar da ka fara airdrop ɗin. Akwai launch date, ranar da za a yi launching. Akwai airdrop ending date, ranar da za a gama airdrop ɗin. Akwai status, ongoing ne kuma ko ended ne. Misali ongoing shine wanda ba a gama ba, ana kan yi. Ended kuma wanda an gama. So za ka iya caccanza su. Misali in an gama kana taɓa nan, sorry, kana taɓa wannan haka. So ka ga ya kawo maka functionalities ɗin. So zan iya sa shi a ongoing like this. Kun ga na canja shi to ongoing. So yanzu zan iya ƙara taɓa shi in mayar da shi ended, an gama. So kun ga wannan Tomarket ne, shi dama an gama shi tun wannan launching date, listing date slash TGE kenan. Kun ga ranar 20 ga wata. So haka za ka zo nan, wanda airdrop type ne, tap tap ne ko farming ne ko game ne ko DePIN project ne ko waye. So duk shi ma in kuka taɓa akwai abubuwan. So kawai nan za ku taɓa, kuna taɓawa nan gurin. So sai ku zaɓi wanda kuke so. Kun gani testnet, retroactive mining slash not. So SocialFi, DePIN, gaming. Za kuma ka iya ƙara wasu suma. So sannan platform for airdrop, a wanne guri ake yin airdrop ɗin? A Telegram ne ko a Chrome extension ne ko a website ne ko a ina ne? To shi ma haka in ka taɓa su akwai wasu, sorry, akwai wasu daga ciki. So kun gan su, akwai Telegram, akwai website, akwai Twitter, akwai application, akwai Chrome. Sannan kana da multiple account, in kana da multiple account guda nawa kai, kaga wannan biyu, wannan ɗaya. Sai activities, wannan irin activity ake a ciki. Kaga akwai task, akwai farming, akwai, sorry, akwai abubuwa da yawa haka. So ga sunan dai. Sannan spent money, ka kashe kuɗi akan wannan project ɗin. So kaga wannan na sa yes.
Gashi nan na kashe 0.2 ton, wannan na sa no zero, wannan na sa yes, na kasa 15,000. So ga su nan dai haka duk za ka ga wannan na sa yes, na kashe $11, wannan na sa yes, na kashe 10 SUI. To haka za ka zo in kana da wani airdrop ɗin sai ka taɓa nan gurin haka, to sai ka rubuta sunan airdrop ɗin. Misali akwai wane airdrop zan sa? Misali za mu iya sa Dogs. So sai ka rubuta Dogs, sorry. Sai ka rubuta Dogs. So date ɗin da aka fara shi kamar jiya ne na biyun nan da suka fara, kaga 12 12 2024. So sai ka taɓa launch date, wannan za mu iya ƙarshen date ɗin ne dai. So nan sai ka zaɓa ka ce ongoing, har yanzu ana yi. So nan sai ka ce menene, kaga Telegram ne, ba tap. Ok, za mu iya sa shi a tap tap ko kuma mu ce farming. So sai nan sai ka zo sai ka duba sai ka ga menene, Telegram mining ne. Sai na account ɗaya nake amfani da shi. So haka za ka yi dai. So wannan shine yadda ake amfani da shi. Ga masu buƙata su iya zuwa Telegram channel ɗinmu su duba shi, za su same shi in sha Allahu. Mun gode, sai anjima. Make sure you subscribe to our Telegram channel and YouTube channel.